Gwamnati ta ba da umarnin buɗe makarantu na sakandare da na firamare. An koma ba da ilimi kimanin wata 6 zuwa 7 da aka kwashe cir ba tare da ajujuwa ba. Ranka ya daɗe, wace shawara za ka ba wa malaman nan dangane da su ƙara dagewa da dantse? Gwamnati har ta yi musu tagomashi, ta yi musu ƙari a albashi da ake ba.
Alhamdulillahi, mun gode wa gwamnatin tarayya da ta yi hange, ta yi hasashen cewa akwai buƙatar a shiga cikin yanayin rayuwar malamai daga ƙasa, su ne malaman firamare zuwa sakandare. An ɗauri lokaci ana zaune a gida, wasu yaran har sun manta da karatu. Kuma yanzu Allah cikin ikonsa an dawo da mu, za mu ci gaba da karatu. To, ina jan hankali, da farko zan ja hankalin su malamai su duba Allah, su sani cewa wannan dama da Allah ya kawo mana ita yanzu, da baiwar da Allah ya mana, har shugaban ƙasa da kan kansa, ba da wasu ya tattauna ba, ba da kawai wayar gari aka ya ce lallai akwai buƙatar ya saurare su. To, ya kamata a ce mun riƙe amana kamar yadda muka saba riƙewa, domin da can ma ba a ba da wannan kuɗin ba, da ban taɓa ji malaman firamare ko sakandare suna yajin aiki ba. Ban taɓa ji ana wani malamin firamare ya ce yau albashin sai kaɗan ba na yajin aiki ba ko kuma fasa yin aiki. Dama suna aiki iya bakin gwargwadon yadda za su iya yi. Kuma gashi yanzu kuma cikin Allah, cikin kudurarsa, Allah ya waiwaye mu, ya sa an ƙara mana albashi, an ƙara mana lokacin shekarun aiki. Kaga ta kuma an yi mana alkawari ma za a riƙa bibiyar mu ma, ana ba mu shaida ta girmamawa daga fadar shugaban ƙasa. Wannan al'amari ne babba, kuma abu ne wanda zai daga darajar harkar koyar da koyarwa. Kuma na tabbata malamai za su iya bakin ƙoƙarinsu su ga cewa sun ba mara kunya, domin dama can ba su sare ba. To kuma yanzu aka kuma musu wata allura. Sai dai muna jan hankalin ita hukuma da ta ɗauki matakai. Gashi ta zo da abubuwa na alheri, ta ɗau matakai ta tabbatar da cewa an aiwatar da wannan abu cikin sauƙi da sauri. Domin daga lokacin da ka sa ma mutum rai a abu, daga lokacin kuma duk ka ɗabe tunaninsa. Sannan kuma in ba a sa'a ba, yanzu akan wajen aiwatarwa an dinga nuku-nuku kenan, har sai mun ji ma ba daɗi, har sai ka gwammace ma ba a ce ɗin ba in ba a sa'a ba. So amma gwamnati ta nemi mutane sahihai, ta wakilta su akan, kuma ta ba su lokaci don wannan abin da ta zo da shi na alheri ya fara wanzuwa a ƙasa. Wannan abu ne babban al'amari da zai daga darajar harkar ilimi a Najeriya.
Wace shawara za ka bayar a annoban nan ta COVID-19 ta jawo tsaida ba da wannan karatu ko na ilimi kimanin watanni 7 da aka kwashe? Yau gashi an koma. Wani shawara kake da shi da ita ainihin gwamnati da kuma su wanda suke jagororin ƙananan yaran nan?
Alhamdulillah, su daman jagorori sun fara gudanar da aikace-aikacen su ma tun satin da ya gabata. Kuma duk wasu matakai dama an ba su training na yadda za su kare kai da ɗalibansu daga kamuwa da irin wannan cutar. An yi tsare-tsare da yawa, mun shiga makarantu mun ga tsare-tsare da yawa, yanayin zaman yaran, yanayin sa wannan abin toshe hancin da kuma amfani da abin wanke hannu da wasu abubuwa, duk makarantu an samar da shi. Kuma an ci gaba da yin aiki kamar tun daman da yaran da malaman duk sun gaji. Kowanne makarantar yake so, kowanne ya koma makaranta da kaimi a zuciya, a jikinsa na ganin cewa ya dawo bakin daga. Sannan kuma ga wani kuma kaimi da aka kare mana a federal government. Wannan abu ne babba, kuma mutanen mu maganganunsu suna ta addu'a, kuma suna alƙawarka cewa insha Allah za a ga canji a ƙasa. Domin dama muna gani tunda yaran mu gashi nan da yawa mukan ji yara suna iya karatu, suna iya rubutu.
Wani jan hankali za a yi da ita ainihin makarantu na gaba da sakandare, jami'o'i kenan, su kuma sun tsinduma yajin aiki tun kafin zuwan wannan annoba?
Su ma na ɗaya na magana a kansu. Mutane su, na kasa gane inda tunanin jami'o'in nan yake tafiya. Na kasa ga me suke nufi ne da Najeriya.
Na kasa gane ina suka sa gaba. Na ɗauka taro ne na masu ilimi ko wanda suka fi kowa ilimi a Najeriya. To amma me isa suka ɗauki rayuwarsu sai sun yi yajin aiki buƙatar za ta biya? Ɗaya kenan. Na biyu, me isa tunaninsu baya hawa akan abubuwa na da zai ɗaga darajar Najeriya?
Baka ganin cewa sai sun bi wannan layin sannan za a samu biyan buƙata?
Confrontation, sai ka yi rigima buƙatar ka za ta biya? Kana mai ilimi, kullum sai an ji kanka. Kullum 'yan ƙasa suna saurara su ji ana rigima da mafiya ilimi na ƙasa waɗanda su ne alhakin ciyar da ƙasa gaba yake hannunsu, ana rigima da su kullum.
A makon da muke ciki na an fara zama da su domin a samu mafita.
To sai rayuwa Mafitan me za a samu? In ma an yi yanzu za ka ƙara jin wata fitinas, domin su ba sa rabuwa da girgirgiren abubuwa. Sun ɗauka kawai ta hanyar rigima buƙata za ta biya, kuma ta haka za a biya. Bai kamata a ce su ne waɗanda suka fi kowa ilimi a Najeriya, su ne wanda ya kamata mu kwaikwaye su, su ne ya kamata su waiwayo su ce a yi kaza, a gyara kaza. A ce kullum daga gurin su muke jin rigima tsakanin su da gwamnati. Su ita kanta gwamnatin nan ai da tsoron su ma take ji tintin. Ba wani abu da za su zo mata ta ce taƙi sai idan ta ga abin ya fi ƙarfin tunani. Kuma mutanen nan kullum su muke zarga da kawo koma baya a Najeriya. Kullum sun fi shugabanni tasiri wajen samar da ci gaba a ƙasa. A jami'a ake renan, jami'a malami take rena ba ɗalibi ba. Na ɗaya ina faɗa, jami'a malami take rena ba ɗalibi ba.
Kana ba su shawara daga ƙarshe dai su janye wannan yajin aiki domin su zo a gina ƙasa?
Ba shi da ma'ana. Su canja tunaninsu, su zo su yi tunanin yaya Najeriya, saboda mu idan da sun gama musu shiru, yanzu muna gaya musu cewa ciyar da Najeriya gaba a hannun malaman jami'a yake. Kuma idan suka ci gaba da abin da suke yi, wallahi tallahi ba za mu yafe musu ba. Wannan abin da suke yi ba daidai suke ba, ra'ayinsu ne, kan kansu suke tunani a kai. Mu abin da muke so, su zo da abin da za su tirsasa shugaba na ƙasa ko na jiha da manufofinsu, su ce manufa kasa suke so a ƙasa, kuma dole a yi na ciyar da Najeriya gaba. Idan ba su ba, to ga mun wanda zai dai magana da ake wai ci gaban ƙasa ana nema, ba wata baraka, guri ɗaya ne, su ne barakar. Idan an gyara Najeriya, malaman jami'a ne. In ta ruguje, su suka ruguza ta, saboda su suke renon mutane, su suke ba da tsarin gudanarwar da za a ma tafiyar da ƙasar, sannan kuma su ne suke renon waɗanda za su goya baya abin ya faru. Su suke renon mutane, suna renon malami ne. Duk wanda ya kai matsayin ya kai jami'a, sunan shi malami. Idan ya fito daga jami'a, in ya dawo gidansu da gidansu da makotansu da unguwarsu da garinsu, ai yana yi ilimin da zai taimaka musu ya sa mutane da yawa akan saiti. Haka muke tsammani zai sa mutane akan saiti da aka dora shi. Amma yanzu in sun zo kullum rigima suke akan biyan bukatan kansu. Yaran sun zo neman aiki suke, kuma aikin ma da suke nema wanda za su wole suke nema, ba aikin da zai taimaki kasa ba. Ba wanda yake tunanin yau zai gama jami'a ya zo ya ce a kai shi gona ya ce zai noma, babu. Kuma wannan abin shine kawai in an centralizing, shine kadai abin da zai samar wa da yara aiki cikin gaggawa, kuma zai samar da kwanciyar hankali da rufin asiri. Amma su faɗa tunaninsu, su sa ya tunanin yara ya hau kan ko wasu su noma, wasu kuma su kirkiri abin da za a sarrafa gyada, ko za a sarrafa auduga, ko za a sarrafa tumatiri. Gashi nan tumatiri, in ka je yadda ake tumatiri duk a shekara zubar da shi ake, an rasa ma yadda za a sarrafa shi. Me yasa jami'o'i ba su fito mana da wasu yaran su je su noma, wasu yaran a koya musu injina yadda za su sarrafa abin, wasu kuma a buɗe musu shagunan su sai da abin in pieces, wasu kuma sun samu sana'a da su? Jami'a ita kadai za ta samu da duk abin da ake nema, ba gwamnati ba. Gwamnati ita tsari ake kai mata ta aiwatar. Jami'o'i su tsara abu su kai hukuma su ce wannan abin muke so a yi. Idan ta ƙi, su yajin aiki ko kuma su kirayo a yi ma zanga-zanga a ƙasa don a tabbatar da abin rayuwar mutane ta inganta. Amma kullum rigimar da suke akan rayuwar kansu suke magana, ba su lissafin cewa haƙƙi ne akan su kawo ci gaba a ƙasa. Ba wannan tunanin suke ba. Ni abin da yake ɗore mai kenan. Ko su ne masu ilimi a ƙasa, sun fi kowa ilimi, kuma a su muke kwaikwaya, kuma abin da suka koya mana shi muke yi. Yanzu kaga kenan, tunda kullum su a rigima suke, kaga wanda suka biyo bayan su me za su